Da haraji, jangali da haraji, jangali da haraji, jangali da haraji, jangali, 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 ha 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 ha, jangali da haraji, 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 jangali, jangali da haraji, liman da mai gari, jangali da haraji, jangali da haraji, jangali da haraji, jangali da haraji, jangali, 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 ha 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 ha, jangali da haraji, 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 jangali, jangali da haraji, liman da mai gari.
Gunduwa, ka nemi shishigi a sabgata da mai gari ya ce mun in zo sai ka shigo gaba ka Ƙarya kake wallahi.
Ni ne oganka. Wallahi ni ne oganka.
Wallahi ƙarya kake.
Ko kira aka tashi ca ake gunduwa ba a ce maluho ba.
Amma ka san maloho gaban gunduwa yake. Ne fa har na kagara fa mu fara zalunci wallahi. Allah taimake ka.
Allah taimake
ka. Eh, ban wanke.
Dambar kahin zaune, kahin da ya fi kankara sai wanki, rugu babban motsi. Babban gona.
Katanga sukari yake kowa jingina da shi sai ya lasa.
Babban gona sai dai a ɗibi gefe.
Yake ya fi ƙarfin karamar mota Qur'ani. So nake kai shi a girma.
A kamar yadda kuka sani, na tura a kira man ku a bisa wani aiki da za ku fita ku je ku yi yanzu a gari. Wannan aiki kuma wani aiki ba ne illa kun san cewa akwai tafiya aikin hajji da za a yi. Saboda haka hukumar jin daɗin alhazai ta aiko da cewa hukumar jiragen sama sun ce duk wanda ya wuce kilo 100 zai je wannan aikin hajji.
Kaga yalla bai tafiya hajin bana kenan ba kai dan kafi kowa nauyi a garin nan.
100 ba. Ni 100 ne Qur'ani ko wanda ake auna kaya ba zai ba.
Don haka suka tanadi sikeli.
Kaga fa ina jin hidaya ta ba a ƙasa.
Wannan sikeli shi za ku bi kowa ku auna nauyinsa, ku rubuta da sunansa da wurin sana'arsa. Gashi.
To Allah ya taimake.
Eh, mun ansa.
Yalla bai. Abin da yasa za mu maka magana.
Ƙwarai kuwa.
Ita doka idan za ka fara yin ta to ka fara Ba wai rashin kunya ba ce, ba kuma umarni za mu baka ba, shawara ce ko ba haka ba?
ta gida. Haka yake gunduwa.
Eh, ai cikon umarni ne wai makaho da waige.
Ai yawwa da kai.
Ya ce a ajiye mu. Yalla bai.
Kan uba.
Yalla bai.
Kai, wai kana duba lamba kuwa?
Zai tsinke.
Ya tsinke kai.
Zai tsinke labai.
Ka ce ya tsinke. Lamba 6,000 ya ƙure ta.
Kuturutu.
Tar uba.
Ka kore kai daɗe wallahi ya tsinke. Wallahi ya Kuturu agogo.
Ɗauki ku tafi ku aiki. Ɗauki ka kama aiki, dama ni na saka aikin aiko. Ni na ce ku je ku yi aikin.
Ai ni ranka daɗe abin ya ban mamaki, lamba 6,000 ta ƙure.
Kai kai kai.
Ga ta ban Allah nan gaske.
Sunan wani gari.
Wai A kutuntawa kai.
Mun jibir.
Ku je ku ƙari wahala, mu za mu ci arzikin. Da bai kala shi ina yin ka muku da bino da zanzan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Amin alfatiha. Alfatiha. Bismillah.
Ai shi yasa ne bum na fito.
Wallahi.
Kar mu tsaya cewar sai an shafa fatiya.
Ai da za mu shiga har zan ja ka gefe in ce gajeruwar sura, gajeruwar sura.
Na jawo, na yi ni fa so ne ma fa kafin fa su shiga masallacin nan. Mu dafe harajin su.
Ai da kake faɗa da mun tambaye su wani ba zai sallah ba tafiya zai.
Za da za gajeriyar sura da na ja fatiya ina zuwa fatiya kawai sai na
Ja ne a ja ƙaramar sura.
Gashi na fito.
Jangali da haraji.
Magana haraji.
Haraji, magana haraji.
Barka dai. Lafiya lau malam
Dan Allah dan annabi kamar da ka kirgo mu ba gaisuwa ce ta kama ba.
Menene?
Maganar haraji.
Haraji? Ai tun da uwata ta haifan ban san wani haraji ba.
Kai.
Ban san shi ba wallahi.
Kar Allah ya saka sani.
Ba zan bayar ba tun da ni ban san shi ba.
Ƙarya kake wallahi.
Ban san shi ba.
A wani aya Qur'ani? A wani aya Qur'ani?
Ba aya ba hadisi sarrai ne tun sakamakon kyautata ba.
Tumasanci ne.
Wa'yancan randunan kullum wayewar gari sai mun sai ruwa alamanke huɗu an zuba.
Kwarai kuwa.
Kai ne kake ba ruwa ko ake ba ruwa?
Wa annal muqadira lillahi wala ila umma Allah.
Allahu akbar.
A rediyo ya ji.
Ya Ya gama komai.
Wala ne. Abin nan.
Alƙur'an mai ilimi. La ila Alƙur'an mai ilimi ne. Yar.
Ya muka takura ne
Je ka da Allah kai ma je.
To shikenan.
Wallahi ana takura wuce je ka.
To sai an ji mu.
Wannan muka biya ta su fa sai su mana tunan su.
Wallahi tallahi sai su gano.
Ni ina tare na wancan bugi daje ne ashe kaga har wata aya fa kawo.
Jangali da haraji.
Ka san Allah. Wannan inda an takura sai sun cire mu daga musulunci.
Ai kai kuma da yake idahumi ne kai suna tsaye ne ma kake ka zo ka kunce mana zani a kasuwa. Ba irin wannan.
Zuciyata ta kama gidi-gidi kawai sai na ji zan fita daga musulunci na ce wit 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 wit.
Wallahi sun gane bai da ilimi.
Wa'annan fa muka daka ta su. Kaga wannan limancin kwanan nan zan bar shi.
Ko?
Ni fa saboda zunzurutun ilimi na tsabar iya sallata a gidan gaba.
Eh.
Ka san me gari ran da izo iga sallata sallah bi gani.
Eh.
Sai da yake saboda gwagewa da kwarewa ta akan sallah.
Akwatin akwatin ka ne ya cika Qur'ani.
Nan da shekara 2 ma fa zan Wallahi ce zan daina sallar. Zan daina sallar in tsaya kawai ɓangaren karɓar harajin masallacin nan. Zai mun kujera nan zan rinka zama nan zan ke karyawa. Za a kawo mun tuwo mara mara in ɗiba in zauna in karɓi haraji. Kawai wannan shine. Ka san na rena wannan dan kwagen.
Kai.
Dan kwagen nan na rena shi ashe kan nan gaba ɗaya Qur'ani ne. Ka san kanan fa kenan.
Kanan kenan.
Kanan kenan.
Eh, a karama
Ka san Kano in ka ga dan kwage ka rena shi a Kano.
Eh,
In ka bibiya gaba ɗaya kan nan Qur'ani ne.
A karamakallahu. A magana alwalan. Kace ta ina ake farowa? In za a yi alwala
In za a yi ta bakin kogi ake farowa. Ka san ita alwalar gurin da ruwa yake tana ake farowa. Bakin kogi ko bakin rijiya ko bakin famfo Ko ka samu wani tulu.
Wani tulu ko tulu.
Bangaren wankan janaba za ka samu ruwan tsamiya jiƙaƙƙen ruwa. Eh, ka sa tsamiya a ciki ta jiku sai ka samu omo rabin kwano. Sai ka hau turmi ka miƙe da gajeren wando. Kana kwara omo kana saba.
Kana saba.
Kana kwara omo kana saba.
Ka kaga ka ma fa kyalli.
Eh, ɓangaren wannan niyyar azumin azumi. In za ka ɗau azumin farko za ka yi niyya. Sai ka samu gurasa da 500.
Mai laushi.
Mai lauyi.
Ƙaton daro.
Za mata suga.
Eh.
To da ka samu wannan gurasa ka ɗaure niyyar azumi.
Sai a baɗe ta da ƙuli.
Sai ka ce wannan gurasa da zan ci gurasan nan na ciki cikin raushi na ciki cikin kwanciyar hankali kawai zai ka ci.
Sai ka
Ita ce niyyar azumi.
Kaga da kayi zunduma shikenan magana wankan da na
Ya wannan gidan mu ya kai kuɗin harajin mu. Wallahi ba lalle ya kai ba. Tsofaffin ƴan boko ai in ka ƙware a boko sai da irin wannan tunanin.
Kaga. Dan buɗe min biran nan so nake in rubutu.
Kai ɗan bulkuma ina ne?
Ai ka san biran ne. Ne fa haɗa naka da shi ban san ta yadda ake buɗe.
Wallahi na ga lokacin da aka buɗe ina ga cizon sa aka ce da hi. Kai ba fa Allah din ya kasan ba kai. Na ga sai gwagwe sa kake.
Ka san me? So nake na karanta amma na rasa ta inda zan fara.
Latifa nan.
Kar
Ai in kika ga kin wuce nan wallahi kin biya kuɗin. Mu ba jira layin arziki muke yi yau.
Kai malam dakata, wannan wani irin wulakanci ne? Na zo zan shiga ban ɗaki zaka tare min hanya ka ce wani sai na biya
Ka ji yan da gasa, yan da gasa. Kai kaga karanto mata abin da ɗinta.
Eh, sakamakon baki biya kuɗin can ba yanzu kin zo za ki shiga ban ɗaki. Kuɗin ki ƙara hauhawa suke duk bayan wata 3 sai mun zo an yashe shaddan nan.
An fitar da shi waje, mutanen gari su ji wari, mu ma mu ji wari. Kuɗin kiyanin ku.
In kika ga mun bar kin wuce na wallahi kin biya mu kuɗin harajin mu.
Ke tifa, wallahi ba tifa ba, idan tirela ce ke ba za ki shiga ban ɗakin nan ba.
To shikenan, bari in nuna muku.
Wallahi ba ta samu ba.
Ka ji abin da na gaya maka. Kuma harawa na sauran buna.
Buhu uku.
Ok, aurafa.
Sauran buɗa.
To shikenan, da Allah kula.
Ka san shi ɗan sarki sarki ne da ya bare. Ya kamata wannan aikin shamaki ne. Ya gyara doki ko doki kashi ya kwashe ko haraba ko gyaran dusa. Aiki ne na wannan.
Na gaya maka duk lokacin da kake buƙatar hawa kai zagayen mai ba. Ka zo ka ɗauka liman.
Wannan zan hau kilisa wannan yau.
Ko yanzu kake so ka hau sai ka hau. Ba san ba rawar muke ba.
Ya bar jan sallan mai ya koma kiwon doki.
Ya? Na ki da koma kiwon doki.
A'a. Na gaya maka yin bakin ciki a fadan nan ma.
Akwai su na gaya ma.
Ka ɗauka wai
San da ake wata magana su ne masu zance.
To in ba ganin kyashi ba ina ruwansa da abin nan.
Wai farillan alwalan nan nawa aka ce?
Ya?
Dukiyar ku ce ko
47 ne.
Eh?
47 ne.
Farillan alwalar.
Sai ka ce kaji?
Ko ƙarya ne maka?
A ina.
Ka ne mun yar kura fa wanda sau tari fa kana tambaya ta fa farillan sallah.
Amma
Ya haka yi.
Amma ɗa ne na ɗan In ɗaya ne.
Eh.
Kuna ji abin da yake faɗa ko kuwa?
Suna zuwa
Yace yana tare da mata ya kai guda uku.
Eh, na gan sai.
Amma ɗaya yana da ɗan farfaɗiya.
Saboda shi magana tasa tana ɗan sassaƙewa ne.
Yawo Ni ne mukullin fada na kika lalata.
Sai kuma ba.
Kai ina jinka da ni kake magana.
Fada kenan ka kiyaye shi.
Wannan mai larura farfadiyar
Aljannan nan zan sauke mata shi.
A kai ta gidanka.
Yawa.
Mata shi.
Eh.
Ina sha maki.
Yawa.
Ina mai farfadiyar?
Kai mai rai.
Ranka daɗe.
Wayan nan guda biyu.
Wallahi ƙara malaka.
Ina mai farfadiyar take? Zo mu je a sauke miki
A magana ta ƙare.
Tashi a kai su masaukin baki.
Magana ta ƙare.
Kai kuma mun gode.
Ku bi ta nan, ku zaga, ku bi ta nan.
A kai su babban ɗaki za ka kai su.
Kai.
Ba ƙarami ba.
Duk lokacin da nake faɗin nake magana ban cika magana ba. Ka sa baki wallahi zan ci mutuncin ka.
Ai wai cikan Umar.
Ko na rashin kunya ne.
Ba sannun ku dai. Sannun ku dai ƴan mata. Barka ku dai. Lafiya lau.
Ya aka ji?
Ai ƙoƙari ana ta fama. Ai wato in wanda yake mu malamai saboda irin damu sai mu ya menene yake tafa da ku?
Malam, labari muka ji. Iya ƙoƙarin da dai ake ta faɗi tana yi, baiwa Allah ce take fama da wata lalura, to mu mun rasa gane wannan.
Ai wato labari.
Jinni jinni ne.
Ta a tsaya iya nan. Kar ki ƙara cewa komai sai na duba. Dole sai mun duba taurarin kiya suke. Tauraron da yi makale ya aka yi makale a gidan na baiki. Wannan kaba shine duba. Kin san da yake wato mu malamai. In dai malamai na cikakku irin abin nan ana yi ana leƙa ba. Leƙo wannan duk abin da ya kama. La ilaha illallah, ya mu dafe, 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 ya mu dafe. Akwai matsala fa. Sai dai addu'a kawai. Kin ga wannan? Ai wato
Wannan wani irin karatu ne? Za mu dafe, za ku dafe.
Aljanu ne suka zo gaba ɗaya suka dankare mata haka.
Alme?
Aljanu! Yanzu gashi nan sarkin aljanu ya turo wasu sun shiga jikin nata.
To gaskiya a yi ƙoƙari mu dafe shi ya rabu da ita.
Shi yasa ake so wani lokaci ku rinka zama da tsarki. Zan yi wani abu amma zan hana ido na bacci. Zan kwana ban yi bacci ba.
A taimaka.
Saboda haka zan cire mata aljani. Amma fa za fa a yi uwar watsi fa. Baƙaƙen aljanu ne. Su ba yadda suke a fidda su ba. Ki tahi mu shiga da ita wancan ɗaki.
Eh?
Eh, ɗaka za a shiga.
Malam, ai tubar wannan ɗaki tukunna.
Ɗaki zan shiga duk aljanin da na yi wuridi na yi wuridi.
Idan ya rara ko a guje sai na sa itace na kume shi.
Ɗaki ko zaure ko ɗaki da na sani.
Wannan sudu. A'a, ba na so aljani ya fito daga nan.
Mai gari, liman mai gari.
Yaya. Ya jiki. Allah fa. Ya jiki kawai.
Ni abin da yake ban mamaki wai a ce
wai
wanda wai
Malam lafiya?
Lafiya lau wallahi.
Likita, ko ba kai ne likitan bane?
Likita bokan turai. Ba ka san a mutu, ba ka san a rai. Ai likita tun da mun kai minti 16 a nan gurin muna jiran ka. Mai gari ne ya turo mu ice da Allah da Annabi a tabbatar mana da mata nawa ne masu ciki a garin nan, kuma nawa za a masu haihuwar ɗan biyu da masu haihuwar ɗan uku, mu tabbatar da adadinsu mu je mu gaya masa saboda kuɗin haraji.
Kana ji? A tunaninka, a ƙiyasinka, a nazarinka, a ƙwaƙwalwarka, a zamanka a asibiti, a aikin da ka fara basirarka, a tunaninka aƙalla a garin nan mata nawa ne suke zuwa asibitin ka awo kullum? Kuma a tunaninka da aikin da kake, kana ganin za a samu masu ciki wadda za su haifi ma 'ya'ya biyu guda nawa?
Duk wannan jawabin dukkan na ji abin da kuka ce. A tunaninmu babu wani abu da za mu tantance mu ce wai za a iya haifan wasu da rai wasu babu rai. Ita dai iya abin da muka sani, ana wata macen tana haihuwar jaririn ta lafiya, wani kuma takan haife shi ya mutu. To ka ku wanda ya mutu babu magana aji a kai.
An fice niki, an fice niki. Ita kanta mutuwa idan aka a ka'ida akwai kuɗin makabarta, domin ai ƙasar da za a zo a tona ƙasar mu ce, kuma mu na wakilan mai gari, ita ma sai an biya mata haraji.
Za mu je ka za ka je ka gaya mana ko za mu je mu gani da kanmu?
Babu magana haraji ga wanda ya mutu.
Ko likitan je kana yake ne wannan kai?
Ai magana a kansa, amma wanda ya mutu babu magana haraji.
In ka ƙara magana kai ma haraji za mu yanka maka.
Wannan likitan je kana yake ne wallahi. Tun da muka fara bai
Ka san me nake so da kai?
Me yake faruwa?
Zan zanduma cikin asibitin nan a guje.
Ni ban ga mutum ya tsumma na zata mutum.
Kana zunguri na fa. A haɓa da Allah.
Assalamu alaikum al'umma wannan karkara albarka. Kamar yadda kuka sani, mun daɗe ko in ce mun jima a wannan karkara muna nema daga gwamnatin tarayya da a turo mana da jami'an tsaro a wannan karkara namu mai albarka, wanda maƙotanmu suke shigowa suke mana ƙanana ƙananan sace-sace. Dangane da haka mun kai kokenmu birni, mun kuma rubuta takarda bila adadin. Don haka muka sa masallatai muka umarci liman a dinga yin addu'a ba dare ba rana.
Gyara muka zo. Tun daga Goza na zuwa nan, daga na zo tun daga can Goza na taho da jan ciki sai jan ƙirji.
Eh, a na yadda da jan ƙirji ka zo. Shi yasa na ga rigar ka bata balli ba kenan.
Ai an ga amma kai aiki a Sambisa.
Ah, Sambisa ai watan mu tara Sambisa. Eh, muka dawo Goza muka wata 6.
Tsaya tukunna da Allah. Na ji kana cewa Goza, wai Goza nan ta hanyar ƙarfi kenan ta hanyar
Maiduguri, ta Maiduguri, ta Maiduguri. Ha?
To zan rage yi ma tambaya.
A jama'a, a matsayina na jami'in tsaro za ku ci gaba da kawo ƙorafe-ƙorafe-ku zuwa gurina a nan fada. A'a, mutum kake bi bashi bai ba ki ba ya fi biyan ka, ka kawo min magana in rubuta maka LPO. Idan aka je, idan kana masa naira 1000, ka rubuta maka LPO ta dubu ta dubu ta 840, an karɓo kuɗi a baka canjin. A ina son ku duk lokacin da wani yake muku wani abu wanda ba ku yarda da shi ba, to.
To in kuna da ƙorafi ku bari sai na zo fada sai ku gaya min. Idan matan ku suna da ƙorafi ku dinga tura min su zuwa gidana. Ina jin ƙorafe-ƙorafen su komai dare.
Ranka ya daɗe, ina da magana. A dai al'ada da kuma musulunci, kai liman ka sani haramun ne ka tura matarka gurin wani gaddi. Kaga ba sai dai a ce dai namijin ibin matar a je tare a yi musu hukuncin da ita gida.
Ka ji samun guri. Daga magana har sai kai maganar aure. Auren nan fa mun san cewar kantoma ne ima auren nan. Auren hizba ne fa aka taimaka ma. Ba ka da yanda za ka haɗa kayan lefe. Ma yi magana ka ce aure.
Amma ni na ji Kai suna na ka sa hizba Nasir Al-Ahmad ne.
Sannu ta tabara.
Allah ya baka yawan rai. To mu da muke sana'a kira kuma kenan kwale-kwalen da
sai a yi ta da safe.
Kirar?
Hey, hey, come this way. Come this way, zo nan. Daga ina?
Daga jeji.
Jeji? A wannan yanayin da ake ciki daga jeji ke? To akwai matsala kenan. Kina ɗaya daga cikin 'yan matan da muke nema yau kusan shekara 5 kenan. Mu je taje shi. Dan mu je.
Allah ranka ya daɗe, ka yi haƙuri.
Can mu je kan wancan, mu je. Wallahi nan nan ne nan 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 nan.
Ai kawai mu je kaɗa ba. Ai da na auri yar bori ba mu zauna ba sai ta hau bori. Da na auri yar wasa ba mu zauna ba sai ta hau wasa. Da na auri yar gwaggo ba mu zauna ba sai ta ce gwaggo. Kai, a'a daga ni sai ke kuma sai ɗan kadan aboki na kuma in ya faɗi ya sha kashi. Ai kawai ka kaɗa. Allah daga ni sai ke kuma sai ɗan kanin aboki. Ai baka sani. Ka san kai ka tiki ka ki cewa komai. Idan mutum bai shirya ba bai zo da kuɗi ba kawai sai a ranta.
A zan ai akwai rance, akwai rance.
Ya dan yi mana wasan kasa.
Akwai rance.
Kaka.
Kai ka jaura lami do jijin guje.
Eh?
Amin wa alaikum assalam. Ha? Ranka daɗe. Allah ya kara maka lafiya.
Waye ciki?
Ya ba mu kuɗi kawai.
A'a ga magana dai ta kare. Ranka daɗe.
Kai ka cike kenan dai ciki.
Kai wato ba ku da tarbiyya, kuna ganin da gari ya zo ku zo da shi. Ba ku da kunya.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ba mu ga zuwan ka. Mu ci gaba da wasa da Allah.
Ba mana ba mu kuɗi kai ka cike.
Ka gaba shi kuɗin sa cire naka.
Ko ba za ka man ba ne. A ya zan yi nana ku a ke gida ke kuma da dangi ba. A ai ba zan hana ka ba.
Ai ba ku sani ba. Nawa na sa daga nan gurin?
₦10 to.
Na zo fa kai ba ku yi min haka fa da Allah.
To.
Ne wallahi wallahi.
Wannan gaskiya.
Ya kake irin wannan?
Ai kai fa ko wannan fa ba ni fa. Zan dawo.
Girma na da mutunci.
Kara maka lafiya. Wannan gaskiya ne.
Ka san me ka ne?
Wannan gaskiya ne.
Daga yau kai ne limamin wannan garin. Na naɗa ka daga yau kai ne limamin gari na.
Yayi. Rage ne.
Ka ji abin da na gaya ma?
Wannan gaskiya ne.
Kai ne limamin gari na daga yau.
Ka same ni a gurin caca zaune ana kaɗa kati. Kuma ka gwaro ni gefe ranka ya daɗe ka ce ka ban limanci. Ai akwai matsala ranka ya daɗe.
Umarni na ba.
Ba abin da na sani banda wannan caca.
Dama a haka nake son a tafi. Ai ba gaskiya na kullo ba. So nake a harkar kai.
Kaga ranka ya daɗe ai baka sani ba, ka san ni wannan hancin yanda ka san salansar irin tsohon jiti wannan haka hanci na yake. In dai maganar na fitar na hurar.
To ba wannan ba.
Gyara ba kuma.
Kana ji? Wannan sigarin zaka ajiye.
A nan nan yanzu casbi zaka dinga ja. Ina zuwa ka gane.
Da ka raba ni da
wannan hula kuma zaka aje ta aka koma sa hula normal. Zaka fito a mutum mai cikakken kamala. Amma kai ka san kwanan zancen ba abin da ka sani kuma ni na
Kai kaɗai ka zo ban ga da wanda za ka koma ba shegen yaro.
Kai ka ji abin da na gaya ma?
Ƙara maka lafiya.
Kar na ƙara ganin ka wurin wannan kartage shugaban 'yan cacan nan.
Da ka raba ni da wannan fa kwara ka raba
harkar da nake saka a ciki yanzu zaka samu abin da yafi wannan. Jama'a wannan gunduma barkanku da warhaka, ina kuma yi muku sanda zuwa. Kamar yadda kuka sani, mun lura kuma mun ankare da waɗansu mutane da suke mana kutun gwila a cikin wannan harka na haraji. Sannan akwai abubuwa da suke gudana a wannan karkara wanda mun san makirce-makircen da ake kullawa da munafurce-munafurcen da ake yi, amma muke kau da kai. Don haka muka yi muku tanadi mai kyau, domin daga yau mun ɗauko muku bawan Allah wanda zai zo ya dinga koyar da ku masallaci.
Allah ya taimake ka. Ba addinin masallaci ake cewa ba, addinin musulunci ake cewa. Kar makallahu.
Don haka mutum ya sani, mu wannan sarauta ba da samu.
Wannan gaskiya ne.
Ba kuma mu muka naɗa kanmu ba. In kana gaba da mu, da Allah kake yi.
Yawa.
Don haka daga yau akwai sharaɗai da muka kawo da gyara a cikin wannan tafiya.
Ya mu dafe, ya mu dafe, ya mu dafe.
Allah ya gabar da malam. Ashe ba ka da mantuwa.
Ai ka san ban manta ba. Wannan lazumi da ka gaya mana ya mu dafe.
Ya dafi.
Ya dafi, dafi, ya dafi, dafewa, ya dafi.
Allah ya mishi Allah gabar da malam.
Samu dafi.
Ai ba ka da mantuwa malam.
Ai baka sani ba. Ka san ni tunda kace a dafe din.
Eh.
To na san in dai da yawarin Allah da mai wannan lazumin zai dafe.
Eh, zai dafe.
Ya dafi, dafewa.
Daga yau akramakallahu, daga yau na naɗa ka kai ne limamin wannan kakara.
Sai in yi ƙarin
Ka san al'umma ta da biyayya.
Wannan gaskiya ne.
Don haka in kana da wani ƙarin bayani, bismillah.
To. Assalamu alaikum, marhaba biku jama'ar musulmi, jama'ar wannan guri. Kamar yadda mai gari na wannan gari namu mai albarka, wato Gidan Rago, ya naɗa ni sabon limami wanda na yi karatu fanni-fanni a ɓangaren wannan addini namu na masallaci.
Haba a karmakallahu. Ba addinin masallaci ake ciya ba, addinin musulunci ake ciya.
Idan na ce addinin masallaci ko na ce addinin musulunci ko addinin Islama kamar yadda ka ce, ai duka ɗaya ne.
Gaskiya ne, duk ɗaya ne.
To saboda haka zan sake ƙarin bayani kamar yadda mai gari namu na wannan gari namu na Gidan Rago i bayani.
Yawwa.
Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka kwana. Zan ba da shawara kuma na ɗauko karatu daga cikin wani gurare da na karanta a cikin wannan addini namu na wannan na masallaci. Na karanto a cikin wani shafi ne fa na karanto wannan.
Gaskiya ne.
Za ka kawo gero kwano 3. Za ka kawo fada ko ka kawo kwano 4 ko kwano 5. Sannan ranar da yaro i fara tafiya ko iko yi rarrafe ko ya tsaya kan kafarsa, za ka sake kawo kwano 3 fada. Ran da yaro i fara i haƙori, haƙora suka fito zai fara tauna, zai fara ragargaza kenan, nan ma za ka sake kawo, za ka samo zabbi irin dakwalen zabbin nan da zakara, gudu gudun zakara. Ka haɗo da kalwa kwano 1 da gishiri rabin kwano da magi dunkule, ka kawo wannan masarauta. Ni kuma malam liman zan sake maka addu'a, Allah Ubangiji ya shirya maka ɗanka. Ko ba haka ba ne ranka ya daɗe?
Wannan batu
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya. Yawwa, yaro wanda aka ce gashi ya girma, Allah ya kawo lokacin da za a gyara masa, za a gyara masa iyakar gona.
Yawwa.
Sannan za ka kawo mana ɗan akuya, ɗan gajeren ɗan akuya wanda kuɗinsa bai gaza 7,000 ba ko 4,300 haka.
Gaskiya
Da ƴan kaji, ƴan cakwai-cakwai haka masu irin ƴan tsiyakon nan masu kuka. Ya za ka kawo? Ka san da su zan zauna na yi addu'an nan wannan.
Wannan carbi wannan ya dafi ko? Ya dafi ya?
Allah gafarta malam, ba ka mantuwa.
Dafewa. Ai baka sani ba.
Ya dafi.
Ka san da ike malamai su malamai ulama ko ba haka kace ba?
Haka ne ranka ya daɗe.
Saboda haka zan nuna muku yanda ake maganar abin da ya shafi sallah da temama ko? Temama kace ko?
Eh, gaskiya. Eh.
Zan nuna muku yanda ake. Kamun gwiwar farko, dindiken farko da zaka yi, in ka kama gwiwar ka kalle ka farko, ka dago daga leƙen farko.
Wannan to ruku'u kenan.
Au, ba dindike ake cewa ba?
Eh, ruku'u kenan.
Ruku'u.
Eh, ruku'u kenan.
Ruku'un sallah ko?
Yawwa.
Zan nuna muku yanda ake ruku'un sallah.
To.
Sai ya sa goshinka akan rairayi bungalo na biyu.
Eh, wannan kana to wannan to sujada kenan.
To shikenan. Sannan shekaran jiya ana maulidi a nan Kabuga.
Eh.
Na je Kabuga ana maulidi makarantar Sheikh Alaramma Malam Dan Jimmai.
Gaskiya ne.
Sai na ga sun yi taron gangan ku an tara zakiri a cikin wata rumfa. Aka kawo waina aka raba, aka kawo naman kaji, sai wani zakiri ya ƙi rumfa. Kawai sai na ja ce Allah ka maimaita mana maulidi mu je Borno. To kaga wannan dole sai kun gane yadda suke zikiri ake Allah ka maimaita mana maulidi mu je Borno. To kaga Borno aka yi wannan maulidi can ta hanyar Maiduguri kenan.
Gaskiya ne. Haka ne malam.
Sannan kuma daga yanzu
Wannan ai kawai cuta ta kai wallahi. Wallahi ka cuce ni wallahi. Haka kurin ka haɗa ni da mai farfadiyar gaske. Ta kwaikwaya min babban riga ta ɗage na ɓaci kaina. Raina fa ta nema fa kai dariya ma kake ma kenan. Wai za ma tal'audu. Na fara karanta wai za ma tal'audun. Na ji ta haɗa da gefen tunan rigata, ta haɗa da ƙafata, ta tukuikuye nake to. Wannan in na sake sai ta tura ni wajen da ban shirya ba. Kaga ɗaya bata gyaru ba, 17 ta lalace mu.
Ya bu dafe.
Ai da na samu daidai makoshinta nan, na ji abin yaƙi, danya da carbi. Ai da na samu makoshin, ba malam. Ya na kwaci kaina.
Ba karanta mata wai zama talabijin ba.
Yayin da na mutu kenan, ko in ka ga na mutu kwana na ne ya ƙare. Idan za ka sake turowa, turo min mai kafa. Kar ka sake turo mai farfadiya.
Wai baka ja mata ya mu dafe ba?
Ye? Na ja ya mu dafe ta dafe ni. Ai tunda ta dafe ni ce to. Wannan na dafo kaina.
To akwai wata fada.
Ye?
Wata gurguwa zan duru ma.
Har 6:30 har yanzu bai fito ba. Shi ma da muka tura shi ko. Gashi nan. Ga jirgin namu nan. Alƙur'an.
Barki zalla kaga ɗan agwagwa.
Ga jirgi nan.
Kai kana gaba sai dai uwarka ta biyo ka a baya.
Ai ranka ya daɗe, mutum ne zo da kabinni dai gashi. Wallahi har da dai to ice da alheri ya zo, nace to aje wajen Bala mai kwalkwabo. Ai ma kwalkwabo saboda in yakan kare ka kan nan da wannan hekar a tsakiyar kansa, to ranka ya daɗe ina ganin abin ba zai wannan ba.
Don gaskiya wannan bawan Allah in dai ba dan na gan ku tare ba. Wannan bawan Allah to yanzu kai ka je ka ce wa malam liman.
Eh, ina da kai.
Ya zo ina neman ya zai jika.
To kuma kuɗi za a raba.
Ka je fada ka jira.
La taimake ka.
Na ce ka tafi fada ka jira ni.
Kawai na je sai share in samu guri in
Tafi fada na ce ka jira ni. Ja'irin banza ja'irin wofi. Bawan Allah yana jan ka.
Abin da nake bayani a kai shine na zaga cikin ƙauyukan nan, birane, ko ina ba inda ban zaga ba akan wannan abin, ko in ce mun zaga don muna da yawa.
Na'am.
Abin da ke faruwa shine wannan harka ce babban harka wanda in har ka ba da kazira a ciki za ka iya samun alheri sosai. Ka gane?
Na'am.
Shine muka zo wannan ƙauye naka domin mu samu haɗin kan 'yan ƙauyen da kai kanka mai garin.
Ka san abin da zan yi? Na aika yanzu malam liman ya zo saboda shi ne babban amini na. Idan ya zo za mu samu wuri keɓantacce mu zauna da ku. Mu yi magana da ku na fahimta a san yadda za a bullo lamarin. Amma idan ka zo ka ganni a fada da yarana, kada ka sake ka yi magana a fada. Sai na buƙace ka da ka yi magana don komai na buƙatar sirri.
Ai wannan ba sai so na an je fada ba. Kamata yi ka bari muka samu ta nan mu je cikin mota ta ga AC ka sha raba. Raba a buge ka.
Kana nufin kana da mota?
Ai ga mu kullum a nan ko nuna ma ne. Ai mota ce ba barka ne ba.
To ka zo bayan la'asar in rana ta ɗan yi sanyi.
Karka kaman ka san da ba na san rana dan zuwan zan ma ko a dole ne shi.
Na gode. Ai da gani yanayin ai da gani yanayin kamala.
Na gode sai ma do. Ga shi baka da waya bare ka na ka ban nan ban ko.
Ka yi kama da mutanen can.
Salamu alaikum.
Kwata kwata yake. Wallahi kwata kwata billahi wanda zira mu.
Gana baki da wani.
Allah in aiki na ina da kyau za a gani.
Kai ba ni kai ba ai maka ba ni an mun.
Me faru?
Ni ba ga baki ɗaya yanzu na ma rasa mata wanda kai da wannan suna ma zan kira kaina. Iyali na ce ga ta nan. Ranka ya daɗe sai ta ce mun za ta je unguwa. Tana fita sai ta gurin mai gari. Da ta yi gurin mai gari sai ko ne wo na kama su. Shine na ga garin nan ba inda zan je a share mun hawaye nan ka ƙara sai gurin ka.
Ka kawo kuka inda za share ma hawaye.
Alhamdulillah.
Dama an daɗe ana gaya mana cewa mai gari ga abin da yake yi. To wannan bayanin naka ka zo da shi karanti zan rubuta LPO zan aika da ita cikin birni. Ana aikawa kuma yana zauna sai dai ga takardar shammaci daga gurin sarki.
Sammore kenan.
Eh, sammore eh. Cire za a yi bai wasa ba. Ba dole mutum gaje a rasa yadda za a ci mata.
Wannan daidai ranka ya daɗe
A dinga zuba ruwa take mutuwa. Ba dole ba ma wannan. Eh, saboda ba mu da mutunci kwata kwata.
ka na zo.
Eh, sai an magana ka ce wai dala ta tashi da an taba abu sai ka je yan kasuwan nan wai dala ta tashi. Allah ya sa sai ka je lahira ka mutu. Ran da zaka shiga aljanna kana dusa aljanna a ce dawo dala ta tashi.
Ni fa duk wannan fa ni ba fa ni fa duk wannan ba ni idama ba da to.
Abin da za ku ji Yanzu abin da ke so da kai tunda yamma ta yi ku tafi gida. Gobe da safe sai ku dawo sai in rubuta muku LPO.
Ba
In na rubuta muku LPO sai in tura ku inda za ku je a kira ku a kawo yadda za a yi maganin al'amarin.
ke
Tun satin sati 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 8 nake aikin na sanda. Ku je.
shiga shiga gaba kar in bi ni ba.
Ku je. Tsaya, a to na tsaya je yaki yaki. Na ga alamar akwai takun saka tsakanin. Yarinya kamar wannan kana wata irin wannan ta hinta kana sata hanya. In aka je sai kes ɗin ya zama two fighting.
Wallahi tsohon dan damba ne ni zan iya sai dai ta ji wum.
Ah, na gani na gani na gani.
Dawa.
Kaka da mu two fighting zai kama ƙarshe. Ga wancan laifin kuma ga wannan isa koyi da kanka. Yanzu abin da za a yi bata an ta gidan ta kwana. Nan gari ya waye ta zo in ka zo sai mu fito gaba ɗaya sai mu ranka ya.
Wuce.
Gidana ne. Zo ki shiga ciki.
Wuce shiga da hina yadda karki.
Shiga ciki ba kuma shiga ciki. Shiga ciki ba kuma za a gyagije magana.
To ranka da to Allah ya kai mu gobe To Allah ya kai mu.
Za a gyagije magana. In Allah ya yarda za a gyagije magana.
Sai na zo ranka. Sai na zo.
Ba komai. Je ka, je ka.
Yau sai na zo.
Sai ka ce dan godiya. Don ba dan godiya ba yanzu wannan ka kawo mata kai. A'a kai. Ka ci dan yarinya. Yawa kin ga daki ban ki do.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a haba ban Allah.
Wallahi saboda matsuwar da na in zo in ji me kes din
Ba ta da matsala. Na ce maka na duba ta na cikin ɗinta ba ta da lafiya ta lau.
kamar ya ka gama mun cikin ɗinta.
Wannan na gama cikin ta. Ko a Ingila ko a gaban sarauniya.
To.
Mun fi mu 50 amma ina shiga ne mutaka sai da ce Najeriya sai ce hey Najeriya. Saboda mu aikin 'yan sanda ta ido bai ganin mara gaskiya. Yanzu ina kallon idan ka yanzu in zan minti 5 kan idan ka zan gane mai mara gaskiya ne kai ko mai gaskiya ne kai.
To fa ba ka dinga ma duk wanda fa kaga ya ɗauko matarsa ya kawo ta ƙara ko ya kai ta gidansu ko na abu laifi tai masa.
Mu aikin 'yan sanda aikin mu ne mu sasanta aure, mu kama ɓarawo, mu ba da hannu jirgi ya wuce, a'a mota ta wuce, duk za mu ga yadda za mu bi mu je kasuwa mu sasanta birgimar 'yan kasuwa.
Ranka ya daɗe. Ka san fa an ce mana idan za a yi aure a rinka bincike. Idan ma Allah ya sa aka yi auren ba a bincika ba to bayan an yi kan kai ga wani mataki ka yi binciken haka Nasiru Al-Ahmad yake ce mana. Da na bincika na gano sai na ga tana da manya-manyan matsaloli guda biyu.
Me?
Yarinyar nan tana da HIV da ciwon suga.
Ya?
HIV da ciwon suga haka.
Kan da ce cutar ta kan yabo.
Ita billahi lazi.
Kabari salamu alaikum.
Eh?
Amma dai ba Allah ka cuce. Wallahi ka cuce. Lu mu zo kana muke billahi lahu billahi.
To nan kai ka jiyo.
Kai ma
Mara mutunci. Ni zaki ka ne kaɗai.
na zage ta, na zage ta bayan ta kashe ni.
Ma iyalin ka ce?
Bayan ta kashe ni. Da kurin ka zo dan na mu da matan nan. Ga police station ma.
To billahi lazi la ilaha illa huwa ma haka ba ƙyale ka ne ba, binni zan wuce.
Kai ne maka.
Ka san Allah sai na kai karar ka.
Kai in ka kai in ka fasa kai ne maka.
Billahi lazi la ilaha illa huwa kar ka ga hukuma ne kai idan ban maka dukan shinkafa ba.
Wallahi tallahi. Allah la wallahi.
Wuce mu Munafuka.
Wallahi. Wallahi an gamu.
Ni ma.
Ayya. Ita ce.
Kai ka sani.
Wallahi bacci.
Kai ka sani sautin mahaukaciya.
Allah.
Me kace?
Ayya.
Me kace?
Ayya. Ayya, ita ce wallahi. Ayya, ya kashe ni. Ya kashe ni. Ya shi na wallahi tallahi. Ayya. Ayya.
Ina jirgin sallah?
Gani nan gafata mana.
Ai tuntuni jirgin sallah nake cewa yau suran nan tayi.
A'a.
Karatun nan da ka jawo. An ɗan yi jinkiri.
Ka san idan kana so ka ji karatu.
Eh.
To a ce an bani kuɗi.
A'a.
In dai wani isa ni i bani kuɗi. To za ka ji karatu.
Ai na an daɗe ana sallah.
Ai ni
Daman ban yi alwalar ba. Salloli shida da ne duk ban yi alwala ba.
Ai jirgin sallah. Fatawan nan da ka bayar. Fatawan nan ta daɗi.
Wando go sura ka ja.
Wacan ɗaya na ja.
Wace?
Wace ta kusa da wacan ɗayar.
Wace sura?
A'a ba wal fajar.
A qul huwallahu.
Allah zai da daga. Ka san ni in dai zan daga na sanya zan daga.
Ke can zaki ya zaki zo gaban yalla bai kice zaki zo kuma daga can zaki koma.
Ya na ganka kai da iyalinka.
To na ruwanka ma da me ka ganni? Munafunci kawai in ranka daɗe Allah ya ƙara ma lafiya. Gurinka na zo. Wannan iyali na ce. Ta yi mun wani laifi na nemi in hukunta ta, na ɗauke ta, na kai ta gurin hukumar garin nan. Maimakon a yi mun gyara sai aka yi mun ta'adi. Billahi lazi na sa i mun gyara i mun ta'adi. Ni fa duk ba wannan ba. Ka san da ke na yi makarantar boko a nan ta garji. Bayan an yi bikinmu na ɗan yi tafiya na dawo ba wani abu da ya shiga tsakaninmu.
Allah malam.
Na dawo ta ɗan yi rashin lafiya sai aka bani wata zungure da takarda an kai ta asibiti.
Irin zangame mai nan.
Sai likitan yake rubuto cewar tana daga manya-manyan cututtuka guda biyu.
Aljanu ne da mayu.
Kai ba wani aljani, ba wani aljani.
Nake jin bakon dauro ne. Ka san da yake lokacin sauro.
Ba wani bakon dauro. Yarinyar nan abin da take da shi tana da kanjam, tana da HIV, tana da ciwon suga.
Eh? Yalla bai. Yalla bai. Subhanallah, yalla bai. Yalla bai me ya faru? Yalla bai ya aka
Nan zaki, nan zaki. Ta nan zamu bi.
Yalla bai me ya faru ne?
Jirgin sallah.
Malam.
Ya kana kuka.
Malam kana jin abin da yake faruwa ba.
Haba jirgin sallah. Jirgin sallah me na kuka? Jirgin sallah.
Yalla bai.
Liman.
An ka cika ina riƙon rawanin.
Kai dan mai son zuciya ne, da ka mutu daga to ya tai wallahi wannan sunan sai tai.
Yalla bai sannu dai.
Dama dama kai da kiba ba saurin ramewa za kai ba.
Ka ce malima kai ma dai ka da dabjan nan dai.
A'a ba kukan wannan nake ba fa na gaya ma. Wanne sana hanyar unguwar mu da Allah. Wanne sana hanyar unguwar.
Wai ma ranka daɗe na kana kuka ne.
A'a kaga in ana cin ɓaure ba to da cikin sa ake ba. Salamun qaulun min rabbih. Wannan zancen banza ne wallahi. Zancen banza ne zancen wofi. Ai ban ga amfanin baɗi ba ba. Haka rabo ni da sana'ata. Gwara ka bani da tatata wallahi. Haka kurin ka rabo ni da sana'a wallahi ka cuce ni. Ka cuce kuma ka ci amana ta. Gafa ta jallabai. Haka kurin ka rabo ni da sana'ata. Ka same na fagen tata. Ka ɗauko ni ka haɗa ni da limanci. Ni ba karatun sallah ba, ban san fatiya ba, ban san karatun suran nan ba. Sai ƴan yara ƴan cakwai-cakwai ne suke nuna mu. To yanzu an fara gane cewar fa ni fa jahili ne. Ya zan yi da kai? Yan wasu kuɗaɗe ba sa shigowa. Sai na ga yankan rake gagare ni. Yar goban nan ta ₦10 sai ta gagare ni. Gwazan nan baka ni dankalin nan. Balantana kuma uwa uba tsire ₦150. To ni na gaji wallahi.
Ka sauka?
Ya?
Ka sauka?
Ina sama ban sauka ba.
Me kake so maka yanzu?
Na gaji da wannan limanci.
Shine nace me kake so maka?
Rike tarbinka. Sai in tuɓe maka rigar ka in koma zangargar yadda nake.
Dakata.
Eh.
Ka san mu komai a limana muke bin sa.
Wannan gaskiya ne.
Ina harka arziki na kira ka musu.
Wannan gaskiya ne.
Ban kira ka don mu zo mu yi hayaniya ba.
Eh.
A baya ma da ka fara tone-tone na ce abin nan kashi biyu.
Haka.
To ni na rasa ta ina na kai ke zirarewa. Tunda abin nan A gaban ka ake kawowa.
A'a, wannan kuma ranka ya daɗe.
Ni in ci kashi 50, kai ka ci kashi 50.
Eh.
Kuma ni bana korafi. Kai ya kake korafi?
A to ni dai ban san wanne guri kuɗaɗe na suke zirarewa.
Yanzu wa kake son haɗa ka da shi, maloho kowa?
A'a, ba maganar gunduma da maloho nake.
To magana me kake so?
Wannan tsakaninku ne, tsakaninku ne gaba ɗaya.
To yanzu magana me kake so maka?
Ye? Yan kuɗaɗe na ne kawai na kasa gane ta wanne guri suke zirarowa su taho. In sun tabo sai a karkata musu wani guri. An sun tunkaro ne sai a karkata musu wani guri.
Amma duk kuɗin da ka samu, ba kuɗin da nake riƙewa da naira ɗaya.
Wannan gaskiya ne.
Maybe a wurin ruƙiyar ka ne kake zubar da su? Ko kuma makaran mutanen naka ne suke kwashewa?
A'a.
Allahu ya alamu. Amma yana zan ɗauki 50, haka nake baka 50.
Ranka ya daɗe. Ba a san sarakuna da ƙarya ba.
To.
Sarakuna da magana ɗaya ka san sarakuna.
To.
A rinka koyi da sarakuna.
To.
San Kano ɗan Abdu, Allah ya gafarta masa, Allah kai rahama makwanci.
Na'am.
Sarkin Kano wancan na farko.
Eh.
Har zuwa sarkin Kano Sanusi na biyu.
Eh.
Ai koyi ya kamata ku rinka yi koyi da su.
Yanzu ma koyin kenan.
Adalci, tausayi, imani, kulawa, addini.
Yanzu ma koyin kenan.
Ba kwa koyi wallahi. Kuma duk ran da mai martaba sarki Sanusi na biyu ya samu labarin ka, sai an turo da zagage sun sauke ka. Da ko gidan gwamna.
Amma ka san da cewa Ka san da cewa duk abin da nake tare muke da kai.
Da ba.
Da maliman.
To ai mutuwar yawa kaka.
Lokacin da na ɗauko ka daga wurin cacan kana kartagi shugaban 'yan caca, ai sai kai mun wannan wa'azin. Ba yanzu za ka mun wannan wa'azi ba.
Kai din ma banza ne kai. Kai ma Sunan kaliti.
Abin da so.
Sunan kaliti. Alkuran dan gidan ai.
Liman mai gari.
Zaka na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru, na yi shiru dan Allah ka haba da Allah. Na daina tuna ba. Ya? Ka jirkice mu haƙura na gaba.
Matsala kuma inna lillahi.
Kuɗi nake so. Eh? Kamar 15,000 ko 13. Yawwa. Yayi, in kuma babu zan koma cacata.
Zan baka.
To shi ke.
Yanzu ma ka zo majalisa zan baka.
Ka ba.
A ka koma kawai shikenan.
To shi ke.
Eh. Na gode.
Na gode. Na gode ba komai.
Ka ji masifa. Wannan bawan Allah kawai ɗauko ka daga rana in taimaka ma shikenan kuma sai a zama bala'i. Ka zo ka rinka damuna da hayaniya. Ina yin irin masifa ne.
Liman mai gari. Liman
Asabe ba na baki.
Liman mai gari.
Wato a gaskiya na cuci kaina wallahi. Kaga da na yi zama na ɓarawo na da yanzu kawai ina ta cin kare na ba babbaka. Amma haka kurin waɗannan shashashin 'ya'yan yaran sun zo sun yaudare ni, kun jifa ni a wannan harka, gashi na zo kai jama'a kai. Haba Alhaji. Ai kayan polo ne. Ne wannan? To kaga ga hukunci ga kuma wannan karangar da na afko kaina. Kai. Wato shi dai.
Barkan ku dai.
Allah ya ƙara muku kwana.
Muna fatan an muku bayanin da
An yi mana dalla dalla.
Wato kamar shi Jallabai da na same shi ranan akan abin da ke faruwa. Daman na ce mai mu uku ne, to ga ɗaya daga cikin aboki kana aiki na na zo da shi.
Ranka daɗe, ranka daɗe, ya hanya. Ya aka ji da birni. Wai kun zame mu a cikin ƙauye muna cikin wahala. Ku taimake mu kamar da Allah ya taimake ku.
Amma dai na san shi bai gaya ma gamsassun bayanan ba ko?
Shi kafin da yake da kuka yi wa mai gari bayani.
To ni na zuwa daman sai i warware min zare da abawa. Ni duka ɗauka ne, sauran ɗauka ne.
Yauwa, na san.
Ka ji fa abin fa da nake gaya ma faran kai daɗi. Na gaya maka gwamnati tana hana idan ta bacci, tana ruwa tana tsaki ganin ta taimaki talakawanta sun warware sun watsake. Yanzu abin da za mu yi ranka daɗi. Ku yi haƙuri ku kwana a nan gidan mai gari.
A ina? Wai a nan? Ha ba ka duba man kalan portal ne ba, ka san portal?
Daman mun gama mai mun yi gwamai. Yan gonaki na na tarkata na sai da jakuna da awaki da tumaki na. Mu tashi mu je mu tarkato kuɗi kawai mu kawo muku wajen mota.
Sai kana so koma rayuwar Turai.
Yay! Tashi mu je babu da
What is wrong with this man?
Amma fa ka san me?
Wannan gaskiya ne.
In zai ba mu matsala gara a janye, ba ma so mu bar garin nan.
Dan Allah ku yi haƙuri ku yafe mar.
What is wrong with this man?
Kai dai. Yes.
People like you, no like people. And that you like impress people for I people.
Wannan. Yes.
What is this?
Ida gwam ida yes. Yan gonaki na na tarkata na sai da jakuna da awaki da tumaki na. Mu tashi mu je mu tarkato kuɗi kawai mu kawo muku wajen mota.
Sai kana so koma rayuwar Turai.
Yay! Tashi mu je babu da sanyi.
Da ba akwai dan uwan yana bakin
Thank you, thank you, thank you.
Eh, ko ga ta can gindin kuka
mota kuma muke jira.
Da AC ma a cikin ta. Ai da AC.
wajen marken nan.
Yes, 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 yes.
Nan kuka wannan to bari za mu same ku.
Shikenan, muna nan muna jira.
Takarda. Takarda.
Sai ka je kai takardar.
Wannan me yake cewa ne shi? Baya so ne?
Ku rabu da shi. Ku rabu da shi. Taso taso da Allah.
Why you like embrace us for I people?
Wannan gaskiya ne.
What is this?
Wannan gaskiya ne.
People like you, not like people.
He said a yes.
What's wrong with this man?
Yes, it a yes.
Are you understand what I mean?
Ko zagin ka yake, ka san me yake cewa kana ce mai yes?
Yes, wannan gaskiya ne.
Oh my God.
Ba zancen zagi. Mu da muka zo muku da alkhairi.
Ida gwad.
To ya ku dinga mana yaran da ba mu sani ba.
A'a, kamawa kamawa ke da Allah.
Ka zo fara ta kiya magana.
In ya rabi kai ma ka rabi. Idan sai da gwad.
Wani in ba zai sabgan nan ba ko mu janye mu. Duka mu bar musu ba za
Kawai.
A
mu ba.
We are just leave them like that.
dan girman Allah. Yes, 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 yes.
Simple.
Ida gwad.
Mun amince, mun amince, mun amince, mun
Yana fuskantar me kake faɗa mana kuwa?
Muje da Allah.
amince.
To a kawo mana kuɗi yanzu.
Za mu kawo.
Amma ka faɗa mai fa yawwa.
A kawo mana kuɗi yanzu.
Ranka yi daɗe kenan.
Mu je.
Lala kai haƙuri. Kai haƙuri wallahi.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Ka san da yake ni ba na.
Ina wancan yana bakin mota ne?
Eh, yana ne yana jiran.
Mutanen nan ba.
Okay. Muna bakin mota.
Duk ya rikice, hankalin shi ya tashi. Kawai shi a tunanin shi ya samu kuɗi.
Wannan da gaskiya.
A banza zai zama mai Allah
Kuma in dai da biyan buƙata in ji gudare ba bakin komai.
Gaskiya ne.
Gonaki na da ɗan haɗe na tarkata gaba ɗaya rankata kam na sayar. Ai sai na ƙara wasu daga baya.
Ka san abin da na lissafa jiya?
Sai kai magana.
Abin da na yi lissafi zan samu naira miliyan 120.
Babana ji.
In aka yi aiki na shekara 5.
Ka san wani abu?
A.
Ni ba wannan ne a gabana ba.
Eh.
Maganar aikin hajjin nan.
Eh.
Ai ka je ka ziyarci annabi.
Eh.
Ka san buri na kenan na daɗe ina gaya maka.
To sai ka aje wannan kuɗaɗen a gida.
Ya?
Eh, inda ziyara kake so. Salamu alaikum bayan Allah.
Ya sannan ku dai.
Kun yi sauke ne.
Eh, ya tukunna kar ka saurin ba su kuɗi.
Ya sannan ku dai. Ai sai ku. To.
Karka saurin ba su kuɗi.
Wannan gaskiya ne.
Su kawo takarda mu da dangwala tukunna. Ai shine ka'idar shari'a.
Wa. Ka dangwale.
Eh?
An dai junan ka ce sai ka dangwala wata ran ba za ka dangwala ba.
Allah.
Ni ba ruwa na da dangwala ba ga su.
Da shi ke magana.
Eh.
Ka ce za ka tsaya daddangwala abu wannan duk
Me za ka gaya
Na gaya maka ka daina wannan dangwala
a daɗin.
Ai wannan shine babban dangwala.
wannan. Mutum ya shigo maka
An kawo mun karɓi
Gida.
gari kamar wannan da irin wannan.
wannan ai shikenan. Kaga yalla bai. Kai dai ka riga ka karɓa kayi a sai ka daga ta tasa. In ba zai ba akwai wasu.
In ba shi kayan shi ma ba shi.
Ba shi kayansa.
Ai ba dole a ci.
Ba a dole.
Allah ya ƙara muku lafiya.
Ba dole a ci.
Allah ya karɓa ba a dole.
Allah ya ƙara muku lafiya.
Allah ya karɓa ba a dole. Samar a mota.
To yanzu a bawan Allah, yanzu ya tsarin yake da za mu bi?
Shi ne za ku jira mu kawai za ku jira.
To, nan da rana ita?
Za ku ji waya. Za ku ji waya kawai normal ne.
Eh, daman ka ban lambar ka.
Ka san fa saura yanzu saura wata 3 a fara tashi. Kuma ka san ya kamata mu haɗa kan mutanenmu saboda a fara musu bita.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Mutanen nan ka rage yi musu tambayoyi. Ka san mutum ya zo maka da alheri fa wani lokaci in kai ya bai ta tambaya sai ya fusata ide ne. Allah ya tsare.
Ni fa ina ganin babba yana son ya ba mu matsala yalla bai.
Eh, ba komai.
Shikenan ba matsala.
Ba komai.
Normal ne sai an jima.
Yalla bai.
Barka ji komai.
Ana ga Allah bai kai ka fi shi wayewa.
Ai ni
Yalla bai ka fi shi
Ka faɗa
mai ilimi ne.
waye.
Ka san gwai za matal Audu.
mai yauwa ka karanta mai. Normal ne.
Wai za matal Audu.
To ai ni dan gargajiya ne.
Yalla bai.
To ka daina ka zan yanzu an waye duniya ta waye.
Ai bature ba ya ce never give up the almighty Allah.
Baba mu je mana.
Amma duk da fa kuɗi zan samu ba na gaya ma.
Ko ba dan ba da mun biya ta nan rigar Fulani nan na karɓo muku tsala wannan madara mai na'am.
Friend, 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 duk da fa kuɗi zan. Yawwa.
Jirgin sallah.
Na gafata mallam.
Ai ina jin ka jirgin sallah.
Ka san nesa ce ta zo kusa.
Ƙwarai kuwa.
Idan Allah ya taimake mu gobe misalin ƙarfe 7 na asuba.
Eh.
Jirgin mu zai tashi.
Allah akbar.
Idan jirgin mu ya tashi muna sauka a Jidda.
Allah akbar.
Za mu yi hotuna da mutane.
Ai kwana nan
Balaraban da muke kallo yau zai kallace mu.
Za mu sauke farali, za mu je mu yi ziyara. Idan muka dawo.
In Allah yadda kuma suna nan nan da sati guda za mu je muna labbai kala sharika labbai. Ko ba haka ba ne, malam?
To saboda haka na san cewar babu makawa yau ɗin nan. Kwana zan yi na taimama yau.
Subhanallahi, subhanallahi.
Au, zan yi lafila zan ce. Wallahi mantawa ne.
Bayan Allah, a ce wato ainihin cikakken musulmi, amma ba bambanta tsakanin nafila da taimama.
Ka san da yake bakaken wani lokaci shige mun duhu suke.
Sai ka ce ba
Ka je ka kai yo sallah.
Mutumina.
Wa alaikum Salamu alaikum.
Ko wannan guda bakwai. Muna labbai
Allah ya taimake ka. Jirgin sama ikon Allah.
Ka zama gafar malam, wannan fara kake shigo.
Allah ya taimake ka.
Kai ba kana fijo mutane wasan banza.
Allah ya taimake ka.
Za ka shigo mutane fada kana abin da dan baka da kunya?
Ba rashin kunya bace.
Ka rinka wawa To ka je Saudiya fa.
Yo menene? Yo menene?
Kai baka sani ba.
Allah ya musu dawowa.
Ni da tai ya huce ni. To wani lokaci kwana sallah ta huce ni.
Ai Alhaji Bello ne suka ɗau.
Dan karo min da Allah.
Masha Allah, an dawo ko?
Wallahi Allah ya musu dawowa. Yanzu nan sun je sun sake tawali.
Yan umara kenan.
Tabara uwar alƙawari dan mutanen kure.
Yan umara ne. Yan umara ne za su dawo.
Yan umara kenan, ka san mu da yake jirgin mu tarwali ne.
Yanzu na fa jirgin ya dawo. Ya wuce kuna ta wace Saudiya kuma za ku je?
Yan umara ne wallahi. Mu kuma aikin hajji za mu je mu yi.
Wali ya sauke.
Kaga da rarrafe ya je an kamo shi.
Kai.
Umar Jalo ya je an kamo shi.
Kai, me kake nufi?
Kwata ba da yake sai da aka kamo shi.
Allah ya musu dawowa, wannan tsaraban maka ce kaci nan. Nan wannan abin daga maka ike.
Aikin hajji ne. Ka san yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ko?
Wannan gaskiya.
Yawwa, saboda haka mu aikin hajji za mu je.
A jirgin yawo kenan. Jirgin yawo.
Wato ainihin mahajjata sun dawo.
Eh, Allah ya dawo.
Alhamdulillah, dama a lissafi shekaran jiya sun gama aiki, muna tsammanin dawowarsu yau.
Kana
Ana nufin sun je umara ne ko kuma sun je aikin hajji?
Ai Alhaji Ubala Tantabara ice ga idansa ga na Iblis, idan ya ɗauki dutse ya rafka masa.
La ilaha illallah.
Yanzu sun dawo daga Maka.
Ƙarya kake yi.
Aikin hajji kana nufin aikin hajji suka yi?
Ba ku ga jirgi ya wuce ba?
To jirgi ba da wanda.
Wallahi sun.
Inna lillahi. Wayya! Wayya! Inna lillahi. Inna lillahi.
Jangali da haraji, jangali da haraji, jangali da haraji, jangali da haraji.